Ya tanadin buwayi ya zanna ganka hadi, gizo ma da kake min yanzu babu shi muradi. Haka dai nake ta fama rayuwar duk babu daɗi, dan na samu duniyar an ce cikin ta kayi ƙaura. Annabi har inda da gaske ne maganar nan ta razana ni, dan zanta rayuwa ne a cikin kunci da tsanani. Yau duk gaban jikina wallahi sun yi rauni, ina ma ni ne raƙumin da ka haushi kai hijira. Wai na ke shiga a ganka mai koren mayafi, ga Madina ta yi nisa kuma ni gani da'ifi. Zargin kaina nake na rashin zuwa gare ka kafi. Annabi yau kamar in sayar da raina in taho Madina hira. Yau kamar in sayar da raina in shigo fadar ka hira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sunana Abubakar Muhammad Salisu, wanda aka fi sani da Abubakar Matazu. An haife ni a jihar Katsina a wani lokal gaman da ake kira Matazu, a wata unguwa da ake cewa Shantalawa a Lungu 'Yan Gishiri, kuma a gidan 'yan Malam Wada. Alhamdulillah, na fara karatun Alƙur'ani a hannun mahaifina, kuma daga baya na koma gurin ɗan uwana Muhammad Sadiku, Allah ya mashi rasuwa. Daga baya har dai sanadin karatun Alƙur'ani ya kawo ni garin Kano, wanda alhamdulillahi na samu hadda Alƙur'ani a gurin Gwani Hamza Kura, wanda har yanzu ina zaune a gurin shi. Wannan shine a taƙaice tarihin Abubakar Matazu. Alhamdulillahi, Malam Nasiru, kai da masu saurare shaida ne. Idan za a ce abin da ya haifi mutum, sai mu ce ni yabo ne ya haife ni. Saboda alhamdulillahi gidanmu dama gida ne na Alƙur'ani. Duk wani yabo da wani bawa zai yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma bayan yabon da Allah ya mishi ne. Abin da muka rayu a cikin shi kenan, mun taso iyaye da kakanni abin da muka gada kenan. Mahaifan mu abin da suka sun da yi kenan, kuma hanyar da suka ɗora mu akan ta kenan. Saboda haka sai mu ce mu an haife mu ne a cikin yabo, kuma muka taso a cikin yabo, muka ji muna son mu yabon, kuma Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya ɗora mu akan hanyar yabon sayyidina Rasulullahi. To shi ma dai zan ce tun da na taso a ciki na taso, don na fara ne daga yaro, ma'ana mai yi ma wani amshi. Akwai Sayyidi Mustapha Adam filin ƙwallo Funtuwa, tun ina ƙarami ina yi mishi amshi, sha'iri ne babba wanda suka san shi sun san shi. To tun ina ƙarami ina yi mar amshi. To tun daga wannan lokacin ake tare, kusan a taƙaice ƙila in ce ma daga irin wajen 2003 haka. To tun daga wannan lokacin abin ya shiga rai kuma har inda muke nan ba a fasa ba, insha Allah. To alhamdulillahi, Allah ya kawo mu zamani wanda Turawa suke cewa wai globalization ko duniyar kamar ta zama ɗaya. Saboda haka isar da saƙo ba zai zama aiki ba. Akwai hanyoyi irin WhatsApp, Twitter, YouTube, Facebook, duk ire-iren waɗannan hanyoyin akwai su wanda 'yan uwa akan isar da saƙo a cikin irin wannan a zamanance. To alhamdulillah, irin waɗannan hanyoyin muna bin irin su. Wani za ka ba da namba dama in ka yi kasida za ka ɗora a kai, sannan kuma 'yan uwa za su ɗora a kan YouTube channel Masoya Sayyidina Rasulullahi, da duk ta nan hanyoyin ake samu, alhamdulillah. To alhamdulillahi, abin da ya fi burge ni shine gaya wa mutane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma tasirin da yaban Sayyidina Rasulullahi yake da shi a cikin zaburar da 'yan uwa wajen saka soyayyar manzon Allah da iyalan gidan shi a cikin zukatan bayin Allah. Wannan yana daga cikin abin da yake burge ni, saboda yawanci zaka samu duk waɗanda suke yabon malamai ne, alhamdulillah, daga malaman ilimi sai ɗaliban ilimi. To zaka samu wani sira ya fi ɗauka, wani zai ɗauki shaja'a ta manzon Allah, wani zai ɗauki kyautar manzon Allah.
Wani gashi nan kowa da abin da ke ɗauka. To wannan tana isar da saƙo a zukatan mutane. Wani da yawa su wannan hanyar ƙasidar ita ce take isar mishi da saƙo, take zaburar da zuciyar shi a gurin ya ji yana ƙara son Sayyidina Rasulullahi. To, alhamdulillah, gaskiya ne, a ƙalubale akwai wanda suka wuce, akwai wanda ake ciki. To ƙalubale dai bai wuce watakila hankoron zuciya ba na abin da take son ta cimmawa kuma ta gaza cin mishi. Ana ta burirrika a ciki, amma dai wannan mun san cewar gaggawa ce irin ta ɗan adam. Wataƙila idan Allah ya nufa zuwa gaba za a cin mishi, amma dai gaza cimma buri yana daga cikin ƙalubale da ake fuskanta zuwa yanzu. Alhamdulillahi, nasara muhimmiya shine wani ya ƙaru da wani abu ko ya samu wani hazzi a cikin soyayyar manzon Allah ta dalilinka. Nasara da yawa 'yan uwa za ka yi, za su kira su ce ai kasidan nan da kai ta kaza ta razana ni, ai kasidan nan ma sai na ji kamar ni na yi ta. Wani ya ce ai kamar ma ji nake da ma ni ne na yi. Wasu da wannan suna cewa wani lokacin ma idan ka je kana yi mutane suna kuka saboda mai kawo motsa zuciyarsu a cikin abin da suke so. To duk abin da na samu ni na harkar rayuwa baya burge ni sama da wannan. Kuma alhamdulillah duk abin da aka kai ko aka zama a cikin wannan lokacin an same shi ne sanadiyar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasarori suna nan da yawa ba za su kirgu ba. Alhamdulillah, a madogara Allah zai kammala rashin Rabiu Usman Baba ya gama ba mu mafita tintini. Sannan kuma ita wannan duniyar yadda Allah ya yi ta juyawa take yi, juyawa take ko da wani lokaci wani abin zai wuce wani ya zo. Ya ishe mu mu ce maka gangunan da kake jin muke sanyawa, abin da muke jin amansa yana fitarwa shine yabon manzon Allah ne kuma tasbihi suke wa Allah. Dan me fadar Allah subhanahu wataala wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Komai yana wa Allah tasbihi. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sabbaha lillahi ma, gashi nan ayoyi da yawa waɗanda za su gaya ma komai yana yi wa Allah tasbihi. Dan haka wannan shehu din kayan sautin da muke amfani da su na zamani su ma suna cikin shehu. Saboda haka abin da muka dogara da shi shine kuma sannan akwai hadisai da yawa waɗanda za su gaya ma cewar banda tarbar da mutanen Madina suka yi wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suna kiɗan nan suna karanta tsala albadru alaina, banda wannan idi lokacin sallar idi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun dawo, Sayyidina Abubakar ya zo gidan Sayyidina Rasulullah ya ga mata suna waƙoƙi suna kaɗe-kaɗe irin nasu na zamanin su, zai hana su. Manzo Allah ya ce ƙyale su, sai kowane al'umma suna da idin su, mu wannan shine idin mu. Saboda haka mu ma wannan shine idin mu. Muna da madogara da yawa, malamanmu suna gaya mana abubuwan da za mu dogara da shi waɗanda za mu yabi manzo Allah. Iya wannan kaɗai ya ishe mu hujja. Abin da muke son cimmawa buri ne na Sayyidina Rasulullahi, ballighu anni walau aya, mu isar da saƙon manzon Allah. Ko da duk duniya za ta tsane mu a ce mun samu mutum ɗaya ya karɓi wannan saƙon ya gamsu, iya wannan kaɗai suka buri ne. Duniya ta yadda kawai babu mai girma sama da Sayyidina Rasulullahi. Duniya ta yadda babu abun so sama irin Sayyidina Rasulullahi. Duniya ta yadda babu abun bi irin Sayyidina Rasulullahi. Duniya ta yadda babu kyakkyawa irin Sayyidina Rasulullahi. Duniya ta yadda Allah bai taɓa halitta irin ta shugaba sallallahu alaihi wasallam ba. Duniya ta yadda babu wanda Allah ya girmama ya haɗa mushi komai da kowa irin Sayyidina Rasulullahi. Wannan shine burin mu a cikin hadarar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wanda za ka zo ya ma mu'amala irin ta, ya kamanta mu'amala Sayyidina Rasulullahi, ya nuna ma yana son ka kuma ya janyo ka a jikin shi, ya nuna ma cewar kamar ma ka fi kowa a cikin masoyan shi. Akwai su da yawa daga ciki kamar yadda na faɗa da su, Allah ya ji kan Maulana Sheikh Rabiu Usman Baba. Rana ɗaya za ku haɗu da shi sai ka ga kamar kun shekara shi kuna mu'amala. Mai irin wannan salon yana burge ni gaskiya. Mu so manzon Allah Mu bi manzon Allah, mu yarda annabi ne abin koyi, mu haɗa kanmu irin yadda manzon Allah ɗin nan yake so. Mu so junanmu, mu haɗu a cikin inda muka haɗu, mu yi wa junanmu uzuri a cikin abin da muka yi na kuskure. Inda muka yi ba daidai ba, mu gaya wa junanmu gaskiya. Kar mu yadda mu zauna mu gulmar juna. Wane ya yi ba daidai ba, je ka neme shi. Dukkaninmu abu ɗaya ne. Duk wanda ka je ka same shi, wane abu kaza da abu kaza da aka yi ɗin nan, ka ba shi hujja da dalilai, zai yarda. Idan mutum ya yi abin yabo, ka yaba mishi. Na ƙasa su tallafawa na sama, na sama su tallafawa na ƙasa, na ƙasa su girmama manya. Babba ka janyo ƙarami ka mai da shi babba kai ma. Ƙarami ka girmama babba ka yarda babba ne shi. Wannan shine saƙo.